Shi ne National Director na Muslim Affairs UNC. Kuma kamar yadda mai gabatarwa da zai faɗi, yau ne ranar da ake gabatar da shi a wannan guri a matsayin shi na uba, jagora, kuma limami, kuma shehi, kuma a don haka akwai
Ina zuwa da Allah dan ji.
Kamar yadda aka tsara, kamar yadda wannan ƙungiya ta tsara, yau ne ranar da za ta baka wannan mukami da za ta baka a wannan ƙungiya insha Allah. Don haka mai girma kwamandan, idan kana kusa ga shehi, ba sani ba ko fitowa zai nan gaba ko a nan.
Da dai ya yi sauko nan kawai dai.
Shek, zagayewa za ka yi insha Allah cikin girmamawa shek. A ba komai, ai ana son kafin sai an ɗaura ma mukamanka shek, saboda dama mukamin akwai shi, kai ƙara jaddada shi ne. Bismillah. To ga shaka na a tsaye, masu 'yan jarida da kuma masu ɗaukar hoto suna ɗaukar shek. Yau ne ranar da shek a faɗa shi babu komai, ya dai sanyo kayan, amma cikin ikon Allah kuma a nan insha Allah za a sa masa dukkan mukaminsa a gaban 'yan uwa, a gaban shugabanni da suke a zaune a wannan guri kamar yadda muka sani. A Shehu, Allah ya taya ka riko, kuma Allah ya ƙara ba da iko na aikin alkhairi da ake yi da kuma gwagwarmayar da ake sosai. Shi kana ƙoƙari sosai wallahi. Allah kuma ya ƙara ba da ƙoƙari, ya ƙara maka lafiya. Allah kuma ya ji ƙan malam, Allah ya masa rahama. Eh, insha Allah. A mai girma kwamandan na ƙasa baki ɗaya da kuma kwamandan na state da sauran baki su ne za su zo za su ɗaura shi wannan ran a wannan guri kamar yadda aka tsara insha Allah. A gashi nan kamar yadda muke gani, da girma kwamandan ne na ƙasa baki ɗaya, ga nan zai karɓi wannan babban lamba da za a makala wannan shehi malami. Ga nan kwamandan na ƙasa baki ɗaya kusa da shehi Dr. Ismail Zakariya Alkashinawi PhD. Gashi nan za a ɗaura masa wannan gala ta girma da kuma makaminsa a wannan ƙungiya mai albarka ta United Nigerian Chaplaincy. Ga nan ana saka masa cikin ikon Allah. A shehi, wannan kaya sun maka kyau. Dan dai kan cewar abu shehi, amma da sai ya ce kayan ma sun fi tsaya maka a jiki. Ban san ko da ke shehi shi duk kayan da ya sa na ba shehi ɗan kwalliya ne. Allah ba shehi namu ɗan kwalliya ne alaji, kamar yadda muka sani. Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Ga nan yana kai girmamawa ga shi a kwamandan baki ne na ƙasa, da fatan Allah ya riƙa ma shehi, Allah kuma ya ƙara lafiya. A mun sani kana ƙoƙari ƙwarai a arewacin Najeriya, ba wai jihar Katsina ba kaɗai. To mai girma kwamandan zai yi jawabi insha Allah.
Mun gaishe Dr. Ismail. An riga an bashi wannan ranking. Wannan rank din shi ne rank na biyu gaba ɗaya daga Commander General Assistant Commandant General. To wannan daga yau an ba mu izini da kuma iko mu ba shi wannan kujerar, shine National Director Muslim Affairs, Deputy Commandant General of Chaplaincy of the Federal Republic of Nigeria. Na biyu kuma abu da muke da shi ne wannan muna kiran shi is a peace ambassador. Wannan ba kowa muke ba da shi ba. Mukan duba ya cancanta ba mu kusa mu ce wannan shi komai na shi yana son zaman lafiya da kuma a tattara jama'a, ba a son kai, ba komai, a tattara duk abin da zai zama na cin gaban hukuma, duk yana ciki da muna ba da shi. So a nan da ikon da shi kuma Najeriya ya bani, ni kuma ina sa mishi a wannan. Ina sa mishi.
To masha Allah, kamar yadda a assistant kwamandan yake faɗi cewa wannan da izinin wannan ƙungiya da shugabanta baki ɗaya na ƙasa ya ɗaura masa wannan ranks, kuma sun ba shi wannan peace ambassador, ga ta nan sun rataya masa a baka faɗa wanda ba kowa suke bawa ba. A mai girma kwamandan, kun ajiye ƙwarya a cikin gurbinta kuma kun saka abu daidai inda ya kamata ku sa shi, sannan kun ɗauko wanda zai taimaki wannan tafiya kuma ya faɗi wannan tafiya a cikin duniya a jita insha Allah. Sannan kun ɗauko mai albarka wanda zai albarkaci wannan tafiya cikin ikon Allah, Dr. Sheikh Dr. Ismail Kashinawi. So muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri mana. Amma kafin Sheikh ya koma ya zauna bayan ya gama gagaisawa da shugabanni na wannan tafiya, ga nan kafin ya samu guri ya zauna za mu bar shi abin magana kamar da ya saba, ya dan gabatar da jawabinsa a gurguje insha Allah. Ga shehi nan yana gaggaisa, yake yana hotuna da membobi na wannan ƙungiya insha Allah, kamar yadda aka tsara. Kamar yadda muke faɗi, Sheikh, wannan ƙungiya ka sani mun sani ƙungiya ce da take buƙatar tallafin ire-iren ku. Na san duk abin da shehi ya shigo, wallahi abin zai albarka kuma abin zai shiga duniya da ba a tunani, saboda abu ne yake tarar da masu guri su zauna a guri kuma a ba su mukami cikin mukami insha Allah. Sheikh Dr. Ismail Zakariya Al-Kashinawi PhD, za mu yi abin magana hannun ka bayan ka gama gaisawa a inda kake a tsaye a matsayin ka na babban shugaba kuma kaddamamme wanda aka kaddamar a yau, kuma Peace Ambassador na United Nigerian Chaplains. Yau ta tabbata an gama kurkus, ko ya ƙare, tafiya ta tafi cikin ikon Allah. Allah zai ƙara wa wannan tafiya daraja kuma zai ƙara daga ta. Sheikh Dr. Ismail Zakariya Al-Kashinawi, zan mika abu magana hannunka domin gabatar da jawabi a gurguje insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkanin dangogi na yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda ya ɗaukaka sararin samaniya ga ta nan muna ganin ta babu tokara, ya kuma ba mu ikon kai komo a ƙarƙashin ita wannan sararin samaniya bisa sahalewarsa. Sa'annan ya samu daga cikin al'ummomin da Suke da tausayi da jin ƙai da kuma ƙoƙarin ganin cewa an yi daidai. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan matsayi, ya kuma ba mu ikon aiwatar da dukkanin abin da ake buƙatan aiwatarwa ta ɓangaren mu. Na farko sai a afuwa, ni dai an sani typical malami, ma'ana malami ne, hakikanin malami. Ban iya wannan tsare-tsare na mai girma, wane ne ake cewa CGC na ƙasa ko menene, to duka dai CG. To a yi haƙuri, dukkanin tsarin da aka tsara a wannan majalisi na kula da shi, na kuma kiyaye insha Allah. Wannan rana rana ce mai albarka, rana ce wadda ba za mu taɓa manta ta ba a cikin tarihin tafiyar mu, domin shi har kullum Malam Bahaushe ya ce shi makaho in ba an taɓa shi ba to bai san ana ganinsa ba. Har ga Allah, wannan aiki, wannan tafiya muna yi ne don Allah, don kuma neman yarda Allah, ba don wata manufa ba. To amma kasantuwan wasu daga gefe sun kalli yunƙuri da ƙoƙarin da ake yi, suka kuma zaɓo ni musamman daga cikin dubban 'yan jihar Katsina, aka bani wannan matsayi a matsayin cewa ni ne National Director Muslim Affairs na wannan ƙungiya mai albarka, United Nigerian Chaplaincy. To ina fata wannan matsayi da Allah ta'ala ya bani, don Allah ne ya bani ba wani ba, Allah ta'ala ya bani ikon aiwatar da dukkanin abin da ake tsammani ta ɓangare na. Dukkanin tafiya da ka ganta tana da ƙalubalenta. Wannan tafiya da muka gani yanzu akwai ƙalubale da yawa, musamman baƙuwar tafiya ce, sabuwar tafiya ce, musamman a nan yankinmu na arewacin Najeriya. Amma idan ka yi kudancin ƙasa, to ƙungiya ce wacce ta riga ta yi ƙarfi, ƙungiya ce wacce take ba ƙanƙanuwa ba, kuma ƙungiya ce ba iya wai arewacin Najeriya ba, a'a, ƙungiya ce ta duka ƙasa baki ɗaya. Dukkanin jihohin Najeriya guda 36, ka haɗa da Abuja, za ka ga duka kowane ɓangare akwai shugabanci a wannan jihohi. Saboda haka ƙungiya ce wacce take da matuƙar mahimmanci da kuma tasiri. Sun kawo ziyara ta neman na karɓi wannan matsayi a buƙace yadda suka samu buƙata ko umarni daga can sama, ma'ana Abuja kenan. Muka ce sama a Najeriya muna nufin Abuja, eh, amma kuma a malance muka ce sama muna nufin can.
Na'am.
Ka gane? To sun samu umarni daga sama cewa ana buƙatan a fitar da National Director Muslim Affairs, amma ya zamto cewa a cikin jihohin Northwest, ma'ana arewa maso yamma, jihohin da suka hada Katsina, Kano, Kaduna, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, sai wace? A ita na fara da ita, ai dole in fara da Katsina yi, eh, insha Allah. To cikin ikon Allah, a cikin waɗannan jihohi sai Allah ta'ala ya kaddara ni din ni ne zan zama a wannan muƙami, ba dan na zaɓa ba, dan Allah ne ya zaɓa. To muna fata insha Allah ta'ala wannan matsayin da Allah ta'ala ya bani, to Allah ta'ala ya sa ya zama dalilin da za mu jawo al'umma su fahimci wannan tafiya. Farkon fari ya kamata mu gane cewa ita wannan ƙungiya ta UNC ba ƙungiya ba ce wacce take ba wa matasa kuɗi, a'a, ƙungiya ce wacce take ba wa matasa abin da ya fi kuɗi kima da daraja. Shine idan ka san kanka, to ya fi a ce kana da kuɗi. Wanda ya san kansa bai da kuɗi ya fi wanda bai san kansa ba kuma ga tarin kuɗi, sai kasance ga kuɗin bai san ma ya zai yi da su ba. Wannan ƙungiya na ƙoƙarin gina ainihin fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai, musamman abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma Christianity, da ma waɗanda suke ganin cewa su suna nan akan gargajiya, waɗanda muka fa sani a Hausance da maguzawa. Sannan kuma idan ka shigo cikin addinin Musulunci, ita ƙungiyar tana ƙoƙarin haɗa kai tsakanin dukkanin wasu ɓangarori da fahimtoci na addini, cewa je ka yi naka, ka banni in yi nawa, mu zauna lafiya. Idan ka ce za ka hana ni in yi nawa, to ni ma ba zan bari kai naka ba, duka za mu wayi gari ba wanda ya yi nashi.
Amma in ya kasance kowa ya yi nashi, to sai a waye gari ranar da muka koma wajen mai duka, sai ya bincika ya ga wane ne ya yi nashi kuma waye ya yi dan shi, sai ya saka masa. Wannan tsarin da suke tafiya kansa tsari ne wanda yake tabbatacce a cikin littafin Allah Alƙur'ani, cewa lana a'maluna wa lakum a'malukum, lakum dinukum waliya din. Kenan ku je ku yi abin da kuke ganin shine, ni ma in yi wanda nake ganin shine. Ranar gobe kiyama sai a haɗu gaba mai kowa mai komai, sai ya hukunci. To ya kamata dukkan wanda zai shigo wannan ƙungiya to ya shigo da zuciyarsa a buɗe cewa zai shigo ne ya ma Allah aiki farko, sannan ya ma ƙasarsa aiki, sannan ya ma al'ummarsa aiki, ya ma yankinsa aiki, ya ma anguwarsu aiki. Saboda ka aiki ne na haɗaka, aiki ne na taimakekeniya. Abinda Allah ta'ala ke ce da mu shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sa'annan a matsayina na director na National Director Muslim Affairs, a matsayina na National Director Muslim Affairs na United Nigerian Chaplaincy, sannan Peace Ambassador na ita wannan ƙungiya, ina miƙa ƙoƙon barata ga dukkanin 'yan uwanmu matasa cewa a yunƙuro a zo a shiga wannan ƙungiya don gina ta da kuma gina makomar ita wannan ƙungiya, wanda yau muka sani ba mu san gobe ba. Yau mu yi ƙoƙari mu gina yau. Jiya kada mu tsaya muna ɓata lokacin mu kan tunanin jiya, gobe kuma gaibi ne. Yau ɗin nan ya kamata mu kalli yau. Wani mai iya magana ke cewa ma madha fata wal mu'ammalu ghaibun wa laka sa'atu allati anta fiha. Ma'ana jiya ta riga ta wuce, baka iya dawo da ita. Ka zo ka zauna ka yi ta da na san abin da ka aikata jiya bil ba wani dalili, ba buƙatar yin haka. A abin da ya wuce jiya ka bar shi a jiya. Gobe fa, gobe ta Allah ce. Kar ka ɓata lokacin ka kan me gobe za ta yi. Me ya kamata shine ka kalli yau, me ya kamata ka yi a yau da kake da rayuwa. Saboda ka yi ƙoƙarin gina kanmu a yau, mu gina tafiyar nan a yau. Idan mun gina ta, mun assasa ta, ta girmama, ta yi ƙarfin da ta kai ƙololuwa, to muna fata insha Allah ta'ala nan gaba ita wannan ƙungiya mai albarka ya kasance gwamnati ta karɓe ta hannu biyu, ta shigar da ita a cikin tsarinta na gwamnati domin su tafi kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'in tsaro waɗanda suke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Ba zan tsawaita ba, ina mai addu'a ga wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ta'ala ka zaunar mana da ita lafiya. Wannan jiha ta mu Katsina, Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Wannan shugabanni namu na ƙasa na national da suka zo wannan jiha ta mu mai albarka, Allah ka maida su gidajen su lafiya cikin aminci a lokacin da suke so a kuma yadda suke so. Sa'annan dukkanin waɗanda suka zo wannan taro tun daga ɓangaren hukumomin tsaro da dukkanin ɓangarorinsu, muna kimanta zuwansu, muna kuma martaba matsayinsu, muna fatan Allah ta'ala ya bar wannan zumunci. Muna fata dukkanin wanda ya zo wannan wuri lafiya, Allah ta'ala ya sa ya koma gidansa lafiya cikin aminci a lokacin da yake so. Muna addu'a dukkanin wanda ya zo wannan wuri da wata damuwa, Allah kar ka bari ya tashi wannan wurin face kaya ya dukkan damuwarsa. Allah ka faranta rayukanmu, ka biya bukatunmu na alkhairi. Dukkanin damuwoyi da yanayi da muke ciki, Allah ta'ala ka ɗauke mana. Zan ɗan takaita a nan ba dan na rasa abin da zan ce ba, sai dan lokaci. Ina ma kowa fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Doctor, muna godiya da wannan jawabi naka a wannan guri, kuma ni da ma na sani jawabin da shi yi a wannan guri shi kadai dama abin da ya tara mu wannan guri kenan, a faɗi manufofin ƙungiya da abin da ƙungiyar za ta yi da abin da take buƙata da yadda take so. Kuma insha Allah, kamar yadda ne jawabi cewa an ɗauko ƙwarya an aje ta a gurbinta. Layi shehi na tabbatar da dukkan abin da ya shafi matasa yana ciki, kuma zai yi tsaye daka domin taimakawa wannan ƙungiyar da shawarwari da kuma duk abin da ya kamata ya ba da na shawara da jikinsa da aljihunsa ma komai shi ne. Allah ya ƙara maka lafiya, kuma Allah ya ƙara maka gudunmuwa a cikin wannan ayyukan alkhairi da kake a wannan gari na Katsina. Duk iya kada mutum shi sai dai mutum ya faɗi wani abin ka, amma zagi ko maganar banza ko magana mara kyau Wannan ba aikin ka ba ne, mu mun sani masu bibiyar ka insha Allah. Allah ya saka maka alkhairi. So za mu tafi jawabi na uku wanda za mu gabatar a wannan guri. Akwai mai girma CGC na UNC wanda ya samu halarta wannan guri a matsayinsa na wakilin kwamanda na ƙasa baki ɗaya, shine Barista Dr. Chris Daniel da muke tare da shi a wannan guri. Shi ma babban bako ne na musamman wanda mun sani matashi ne shi ma da.